Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Tsinuwar Uwa wanda S Reza ya wallafa. Sosai da wuya ta shiga tashin hankali ganin uban kuɗin da za ta biya. Hakan yasa ta shiga neman afuwa, amma suka ce haka dokar take. Kuma kafin ita wasu sun karya dokar kuma sun biya. Ita tsoronta ɗaya, yanzu babu damar yin wani aikin model idan ta rasa wannan. To me za ta yi ta ƙara samun wasu kuɗaɗen idan ta sayar da komai ta basu? Babu yanda ta iya, haka ta sayar da gidaje guda biyu daga cikin nata da ke Najeriya, sannan ta haɗa da kuɗin da ke gurinta ta biya. Hakan yasa ta dawo ba ta da wasu isassun kuɗi a tattare da ita, domin ba ƙaramin kuɗaɗe aka caje ta ba. Sosai ta shiga damuwa da tunane-tunanen yaya za ta yi. Kawai ta yanke shawarar ta tambayi Badawiya kuɗi ko za ta bata, duk da har yanzu ba sa shiri, amma dole ne ta yi mata ladabin kunama. Kira ɗaya Badau ta ɗaga, kafin Adawiya ta yi magana ta fashe da kuka tana faɗa mata cewar kamfaninsu sun kore ta, saurayinta ya cuce ta, ya yi mata ciki. Adawiya kamar ta yi dariya, amma ta dake ta ce, "Ciki? Wani irin ciki kuma ana zaune lafiya?" Badau ta ce, "Wallahi ciki dai, ni ban gano ba ma sai da su kansu suka gano, kuma hakan na cikin dokokinsu." Adawiya ta juya kanta gefe ta sha dariya kamar babu gobe, kafin ta dawo ta ci gaba da sauraron ta. Ta ce, "Kin ga, ba ni labarin abin da ya faru." Badawiya ta ce kamar yadda yake a tsarin dokokinsu cewar ba sa aiki da mace mai ciki ko mai shayarwa ko mai goyo, sannan idan ma kina da shi baki sanar da su ba, to da kansu za su gano, kuma idan suka gano hukuncin sallama ne kawai. Bata kawo tana da ciki ba har sai da na'urar kamfani ta kama ta da kanta. Hakan yasa babu wata wata aka ce bata shirya yin aiki da su ba, kawai ta ƙara gaba. Saurayin nata kuma ko a jikinsa, domin shi ba a kore shi ba, domin ita aka kama ba shi ba. Ta tambaye shi yanzu yaya za a yi da cikin, ya ce idan tana so ta haifa, idan ba ta so kuma ta zubar da shi. Ya bata kuɗaɗe masu yawa, ya kai ta har filin jirgi ta kama hanyar Ingila. Magazin ta fara zuwa ta sanarwa da Alex komai da ya faru. Sosai ya yi mata faɗa da sakacin da ta yi, har yana ce mata me yasa ba sa amfani da roba ko maganin hana ɗaukar ciki. Ta ce wallahi duk suna yi, ita dai bata sanya aka yi ciki ya bayyana ba. Sosai dai ya ki yarda, yana ganin kawai tsabar jaraba ne irin nata. Daga nan ta koma gidanta. Kwana 3 da komawa shine Adawiya ta kira ta. Ta yi mamakin ganin kiranta, tana tunanin ko ta san abin da ya faru da ita ne, kuma dama tana buƙatar ta. Hakan yasa ta ɗaga wayar da sauri. Zaune suke a gidan da Badau ta kama, bayan kowa ya bawa kowa labarin abin da ya faru da shi, aka shiga neman mafita. Badau ta ce, "Ina son zubar da wannan cikin, sai kawai na koma aiki na da magazin tunda na rasa wannan." Adawiya da ke jin Allah ya sa a gurin zubar da cikin ta mutu ta ce, "Eh, gaskiya dai ya dace ki zubar da shi, zai fi." Nan dai suka saka ranar da za a je a zubar da cikin. Adawiya ce ta nemo likitan da zai mata aikin, aka tsadance aka saka ranar aiki. Ita dai Badau da zuciya ɗaya suka je asibitin, duk da tana ji gabanta na faɗuwa, amma haka ta dake, burinta dai ta rabu da wannan cikin. Adawiya ce tsaye a harabar asibitin tana ta zagaye-zagaye, burinta kawai a ce Badau ta mutu. Tana cikin haka likitan ya fito, ya kalle ta, ya ɗaga mata kai. Da sauri ta bi bayansa har zuwa ofishinsa. Bayan ya zauna ne ya ce, "Aikinki ya kammala, ta mutu," ya faɗa yana sharce zufar da ta dame shi. Adawiya ta yi dariya ta ce, "Ba na account ɗin." Nan take ta tura masa alƙawarin da suka yi. Ta tashi ta nufi ɗakin da aka kwantar da ita, duk ranta fes. Ɓangaren Siyama kuwa an yi taron ƙarshen wata, Reza ya samu kyaututtuka wanda hakan ya ƙara wa aikin su kima. Sannan zuwa lokacin kamfanin sun sauya models maza da mata sosai, kasancewar an samu matsaloli daga ɓangarori da yawa. Kuma an ƙara fito da sabbin abubuwan tallatawa, wasu ma har wata ƙasar suke zuwa domin yin aiki. Zuwa yanzu babban sabo ne ya shiga tsakaninta da shi, wanda har hira suke zama su yi. Sukan fita yawo zuwa cin abinci ko kallon fim idan suka samu lokaci. Ta tabbatar da cewar ba musulmi ba ne, kuma irin masu tsauri akan addinin nan nasu ne. Sannan kuma yana son mahaifinsa sosai kamar yadda take gani. Duk da haka wani irin so take yi masa wanda ba ta ganin laifinsa akan komai. Maganar bin mata da shan giya su ne dai ba taɓa kama shi da su ba. Hakan yasa take jin za ta iya rayuwa da shi a hakan muddin ya farta da bakinsa cewar yana son ta. Ta san ba lallai ne mahaifinsa ya yarda da ita ba, ganin yadda ya tsani musulmai. Amma tana jin in dai wanda take yi ɗin shi ya ji ya gani, to ai an gama komai. A hankali ya buɗe falon ya shigo, ta ɗaga kai ta kalle shi ta ce, "Amma ka san kai nake jira tun ɗazu ko?" Ya ce, "I'm sorry, na tsaya shiryawa ne." Ta ce, "Babu laifi, ka yi kyau amma kaɗan." Ya yi murmushi ya ce, "Ke kuma kin yi kyau amma da yawa." Ta rufe ido tana jin daɗin abin da ya ce mata. Ta ce, "To kai ma ka yi kyau da yawa ɗin." Ya ce, "Kuma dai?" Ta ɗaga masa kai tana masa wani irin kallo irin na ƙwararrun models ɗin nan da idan suka yi maka shi sai ka manta hanyar tafiya. Ya ji wani abu na ɗarsuwa a cikin ransa game da ita. Sosai Ya shige shi ya ce, "Ki fito mu tafi, kar ki sa mu makara." Haka suka fito a tare. Siyam Olosha sanye da wando fari wanda ya saukar mata har ƙasa, rigar kuma ja ce ta kawo mata iya cinya, sai glass da ta saka, ta riƙe wata ƙaramar jaka a hannunta. Reza kuma ya saka rigar 'yan bal ta Chelsea blue mai namba 20, sai wando fari gajere iya gwiwa, sai wasu manyan zobuna a yatsan hannunsa, ga wani ɗan iskan aski kamar ɗan ƙwallon ƙafa. Sosai suka haska, suka fito kamar wasu taurari. Dama ga su models suna wata irin tafiya kamar ba za a yi ba. Masu tsaron Reza suka buɗe musu ƙofar mota suka shiga, ya ja su. Wannan shine hutun farko da suka samu tun fara aikin su. Hakan ya sa Siyama ta ce tana son ta yi wa 'yan gidansu siyayya, shine fa ya ce zai raka ta. Kamfanin suka fara zuwa, suka yi siyayyar kaya sosai kafin suka fita suka koma wani shago. A nan kam duk da glass ɗin da ta saka sai da aka gane ta, nan kowa ya zo yin hoto da ita, mata da maza kowa na son su yi hoto. Tun Reza na jira har ya fara jin haushi, ya jawo hannunta a karan farko suka fita daga shagon. Ta bi shi da kallo tana mamakin abin da ya yi. Ya ce, "Ko kin manta muna sauri ne? Sun wani zo duk sun hana ki tafiya, saura kaɗan na tafi na barki, amma ina tsoron kar ki ɓata a kama ni." A ranta ta ce, "Me hakan ke nufi? Ko dai ya fara sona ne? Kenan kishin ta yake yi?" Ta ce, "Ai ba mu gama siyayyar ba fa, kuma ni ce zan ɓata sai ka ce wata yarinya?" Ta faɗa da irin muryar take masa magana. Ya ce, "Ki bari kawai, gobe sai mu dawo. Kuma me yake ɗin idan ba yarinya ba?" Ta ce, "Tambayi kanka zai baka amsa." Ya kalle ta zai yi magana, ta ce, "To mu tsaya mu tafi da abinci, yunwa nake ji Allah." Ya ce, "Idan mun je sai ki dafa mana kawai, naki ya fi daɗi." Ta ce, "Sai dai yau kai ma ka dafa domin na gaji." Ya ce, "Idan za ki dinga nuna min ai mai sauƙi ne." Ta yi dariya ta ce, "Ni idan ina yi ai kai ne ke nuna min ko?" Ya ɗan saki murmushi ya ce, "Yau zan baki mamaki kuwa." Haka suka ƙaraso gidan suna ta hira abinsu. Sosai Siyama ta haramta wa kansu cin abincin waje. Mai aikin da ta saka aka kawo mata ma sallamar ta ta yi domin bata iya yin irin abincin da take so ba. Safe, rana da dare dai idan suna gida ita ke musu abinci, kuma yanzu haka sun fi gane su ci na gida ɗin akan na sayarwa. Suna shiga gidan Reza ya zauna, ita kuma ta shiga nuna wa mutanen nasa gurin da za su ajiye kayan. Sai da suka gama kafin ta ce, "To a tashi a shiga kicin ko?" Ya buɗe baki zai yi magana wayarsa ta hau ƙara, ya ɗaga yana kallon Siyama da ta zuba masa idanu. Haka suke yi, idan ta ɗaga waya sai ya tambaye ta wane ne. Haka ita ma, domin tana so ta ji yana waya da wannan tsohuwar mai abin dariya. A irin haka ta san dukkan wani wanda suke waya da shi, shi ma ya san suna waya da Fati da Nasiru da kuma Yaya Bala da Aida har da Binta, kamar yadda ita ma ta san nasa. Bayan sun gama wayar ne ya kalle ta ya ce, "Wani yaro ne da ya zo Ingila, to wallahi baya jin magana. Tun farko dama shaye-shaye yake yi a Najeriya, baya son karatu. Hakan yasa aka kawo shi Ingila ko zai nutsu, sai gashi ya ƙara lalacewa, domin yanzu haka har mata ya fara bi. Yanzu haka wani abokina ne da na haɗa su, to shine ya kira ni ta nambar yaron yake sanar min cewar wallahi yau kusan sati kenan baya shiga makaranta." Siyama ta ce, "To ikon Allah, shi ɗin yaro ƙarami ne har haka?" Reza ya ce, "Ba wai yaro ba ne, ya girma fa, domin ina tunanin ko zan girme shi sai dai kaɗan. Kawai dai sa'ana ne." Ta ce, "To ɗan uwanka ne shi ɗin?" Yayi dariya ya ce, "To ni ban ma san yaya nake da shi ba wallahi. Na farko dai ba Kirista ba ne, kuma ban haɗa komai da shi ba. Kawai dai ina ɗan tausayin gayan ne tun lokacin da na fara ganin sa." Siyama ta ce, "To Allah ya rufa asiri ya tsare mu daga sharrin shaye-shaye, dan babu kyau kwata-kwata. Ni fa idan mutum na shaye-shaye Allah tsoro yake bani, domin ina masa kallon kamar mahaukaci ne. Allah dai ya kiyaye." Ta karasa magana tana ɓata fuska. Sai da ya kalle ta ya murmushi kafin ya ce, "Amin dai." Suna gamawa ta ce, "To Malam Kuku, a zo a shiga kicin, ni fa ina jin yunwa." Ya ce, "Wa ya ce miki na manta ne? Ai ina sane." Ta ce, "To me zaka dafa mana?" Ya ce, "Babu ruwanki, naki kawai kallo ne." Haka ya shiga kicin ɗin, ita kuma ta kunna data ta hau online. Washe gari suka koma, ta ƙarasa duka sayayyar take so. Shi dai bai sayi komai ba, sai ɗan abin da ya saba tafiyarwa da mahaifinsa, sai matar ubansa, sai kuma Charity da ita ma yayi mata tata siyayyar. Ana gobe kowa zai tafi suka zauna ana ta hira, tana tambayarsa cikin bugar ciki. Haka dai ta ji abin da za ta iya ji daga gare shi, sai dai shi ma ya kasa faɗa mata gaskiya akan Charity. Yana so ya sanar da ita cewar Charity budurwarsa ce, amma sai ya fasa. Haka dai suka kai kusan 12 suna hira har sai da ya tashi ya koma gidansa yana mata sai da safe. A daren Siyama ke ta tunanin anya kuwa yana son ta, ba ita kaɗai ke abinta ba. Wata zuciya take tabbatar mata da cewar yana son ta mana. Washe gari suka rufe gidan, kasancewar kusan hutun wata 2 za su yi. Haka suka nufi filin jirgi suna jin wani irin kewa na rabuwa da juna tun yanzu. Siyama har da hawaye, hakan yasa ya buɗe mata hannu ta shige jikinsa tana kuka, yana ta bubbuga bayanta, ita kuma ta yi lamo tana ji kamar kar su rabu.
Ina ma su dawwama haka, tana jin ina ma ba su samu wannan hutun ba har sai zuwa lokacin da ya furta mata cewar yana santa. Sun daɗe a haka kafin lokacin tashin jirgin Siyama yayi, kasancewar ita ce jirginta na safe, shi kuma sai rana. Yana kallo ta shiga jirgi har suka tashi. Tana cikin jirgin tana tuno irin zaman da suka yi da shi a Faransa. Su take jin za ta iya shiga damuwa idan babu shi a tattare da ita. Cikin lokaci kaɗan jirgin ta ya sauka a Najeriya, birnin tarayya Abuja. Sai kuma ta ji gabanta na faɗuwa na tsoron fuskantar Umma da Yaya Bala. Yau kimanin wata 7 kenan rabanta da gida. Tana sauka ta fara jin wata iska mai daɗi na shigarta. Tana sauka daga jirgin tana raba idanu ta ina za ta hango masu tafiya da ita. Sosai wancan lokacin ya dawo mata, shi ma haka daga dawa ta shiga mota aka yi ram da ita. Hakan ya sa wannan karan bata sanarwa da kowa dawowarta ba, sai police station ɗin da aka haɗa ta da 'yan sanda ta sanar musu lokacin da za ta sauka a zuwa ɗauke ta. Domin har yanzu idan tana buƙatar su sai sun zo. Ai kuwa ta hango su riƙe da sunanta a jiki. Biyu sanye da kayan aiki, ɗaya kuma sanye da kayan gida. Hakan ya sa ta nufe su tana musu sallama. Suka amsa suna sara mata kamar wata ma'aikaciyarsu. Tana jin yadda ake ta kallonta, za ta iya rantsuwa ma an ɗauke ta hoto. Bata ko tsaya jiran kowa ba suka buɗe mata ta shiga. Mai farin kayan ne ya shiga mazaunin driver, sauran kuma suka shiga baya, ita kuma a tsakiya. Sosai suka yi tafiya domin akwai nisa tsakaninsu da unguwar. Sai take tunanin kamar ta tsaya a gidan Yaya Bala tunda yanzu ya auri Binta, amma kawai ta fasa suka ɗauki hanya. Sosai ta ga unguwar tasu ta sauya, an samu wasu gine-gine sai kuma wasu gidajen da wasu suka gyaggyara. Ana zuwa ƙofar gidan su Ibrahim ta yi masa kallo ɗaya tana tunanin ko yanzu yana ina oho. Haka suka iso ƙofar gida aka yi hon, mai gadin da bata san da shi ba ya zo ya buɗe yana tambayar wane ne. Ganin ɗan sanda tsaye a gurin ne yasa ya buɗe ƙofar da sauri. Suka shiga har cikin gidan suka faka, sannan suka buɗe mata ƙofa ta fito. Ta kai minti 2 kafin ta fito tana ganin kiran Aida domin ta san labarin zuwanta ne ya yaɗu, duk da ta ɓoye amma ta san yanzu har an yi posting. Tana sauka daga cikin motar daidai lokacin da ta ga kiran Aida. Ta shaida mata cewar gasa a hanyar gidan suna zuwa. Ta faɗa tana kashe wayar tana jin kamar bai dace a ce Aida ta zo yanzu ba. A hankali take tafiya cikin ƙasaita da takama da salon burgewa. Kallo ɗaya take buƙatar ka tabbatar da cewar wannan fa model ce. Model ɗin ma masu yin lokacin su waɗanda duniya ke yi da su. Domin gaba ɗaya ta sauya ta koma yin komai irin nasu. Magana, tafiya, dressing da komai nata. Idan ba sanin ta kai ba, tsab za ta ɓace maka. Da sallama ta shiga falon tana bin ƙofar falon da kallo. Fati da Binta ne zaune suna cin abinci. Ga jaka a kusa da Binta, da alama dai yanzu suka zo gidan ko kuma sun daɗe za su tafi. Da wani irin ihu Fati ta nufi Siyama, ita ma Binta ta rungume ta suna kiran sunanta da ƙarfi. Duk sun cika gidan, sai kuma suka bi ta da kallo ganin yadda ta sauya ta dawo kamar wata sabuwar halitta. Suna cikin haka ne sai ga Yaya Bala ya fito daga sashen Umma, alamar zai fita. Ya kalli Binta ya ce, tashi mu tafi. Bai ko nuna ya san da wanzuwar Siyama a gurin ba, duk da kuwa ya ji suna kiran sunanta, kuma yana fitowa ya tabbatar da ita ɗin ce. Binta ta ce, yaya, anti Siyama ce fa ta dawo. Ni dai dan Allah ka bar ni na kwana a nan please. Ta faɗa tana shagwabe masa domin da gaske tana son zama a nan ɗin ganin Siyaman da ta yi. Cikin tsawa ya ce, dalla malama za ki tashi mu tafi ne ko sai na saba miki a nan? Ai kuwa zumbur ta miƙe ta ce, anti Siyama zan dawo gobe kin ji. Tana faɗa ta shiga gaba, Yaya Bala ya bi bayanta. Siyama ganin zai fita ta ce, yaya please dan Allah. Kafin ta ƙarasa ya banko ƙofar ya fita. Fati ta ce, ai anti Siyama ba ƙaramin fushi Yaya Bala da Umma suka yi ba. Ai a haka ma gara Yaya Bala wallahi. Kin ga Umma ko maganar ki wani ya kuskura yayi mata sai ta saba masa. Siyama ta ce, to wai duk akan me? Wai ni me na yi ne? Aiki ne fa kawai na je yi. Kuma wannan aikin ita ce ta bar ni na je. Shine kuma duk za a ba a tsane ni? Mutum ya dawo ma babu wani murna da ganinsa sai kuma fushi da kuntatawa. Nan dai 'yan sandan suka shigo mata da kaya falo. Ita kuma ta shiga ɗakinta da yake a share. Tana jin Fati tana ta faman shigowa da kayan. Tana kwance ta ga kiran Aida, ta ɗaga ta ce, Aida ki bari please gobe. Yanzu haka Umma fushi take yi da ni wallahi. Aida ta ce, ke banza ce wallahi. Ni ga na a ƙofar gida, ki zo yanzu na san abin da za a ce wa Umma ta haƙura. Jin haka yasa ta miƙe ta nufi waje. Ta ga Jamila da Jamilu da Aida. Police ɗin sun hana su shiga. Sosai suka rungume juna suna ihun haɗuwar da suka yi. Aida ta ce, ke kin ganki kuwa kamar wata hamshakiya. Siyama ta yi dariya tana kallon Jamilu da yake ta kallonta. Ta dawo da kallonta ga Jamila, ita ma sai kallonta suke yi. Suka haɗa baki suka gaida ta, ta amsa musu a taƙaice tana kawar da kai domin yanzu dole ne ta kama girmanta a idanunsu don kar su ƙara raina ta kamar baya. Haka suka shiga cikin gidan, Fati ta gaida Aida suka shiga ɗakin gaba ɗayansu. Nan dai aka fara hira ana tuna abubuwan da suka wuce. Aida na son yin magana amma ba ta son yi a gaban Fati da su Jamilu. Ganin haka ya sa Fati kallon Jamila ta ce, zo mu je ɗaki na mu ba su guri. Suna fita shi ma ya tashi ya koma falo ya zauna shi Shi kaɗai yana kallo. Aida ta ce, "Ke wai me sirrin ne? Kin ganki kuwa kamar wata Balarabiya ko Baturiya? Wannan aiko a cikin Turawan ma sai an tona. Please, Allah ya sa kin zo min da irin mai da sabulun da kike amfani da shi fatar ki ta yi wannan launin." Siyama ta ce, "Allah kina da abun haushi wani lokacin. Ni ba wannan maganar nake so mu yi ba. Kin ga yanzu nan na dawo, ko gurin Umma ban shiga ba. Ga gajiya ga yunwa. To amma yanzu faɗa min yadda za a yi, sai kawai mu je tare." Aida ta ce, "Haƙuri zaki ta bata, ki nuna mata wallahi gurin aikin ne suka riƙe ki, amma ba abin da take tunani bane." Kafin Siyama ta yi magana ta ce, "Ya maganar Reza kuwa, kin samo kansa?" Aiko da sauri ta buɗe jakarta ta ɗauko wayarta, tana dubawa kuwa sai ga tarin kiransa da layinsa na Faransa. Murmushi ta yi ganin har text message. Ta buɗe ta ga abin da ya rubuta, sai ta yi masa reply tana dariya, ta mayar da wayar jaka suka nufi sashen Umma. Aida ta bi wayar da kallo tana faɗin, "Lafiya dai ko?" Siyama ta ce, "Oho, ba lau ba. Yo ai ga alama dai, daga tambaya kin fara dariya ke ke kaɗai." Bata ce mata komai ba suka fita. Siyama ta leƙa ɗakin Fati ta ce ta bata hijab ɗinta guda ɗaya. Fati ta ɗauko mata guda ɗaya ta sanya. Ai da sai dariya take yi. Da sallama suka shiga falon, Umma ta amsa, tana zaune ita kaɗai sai TV da ke faman aiki. Kallo ɗaya Siyama ta yi mata gabanta ya faɗi ganin irin ramar da ta yi, sai take jin ina ma ta je ta rungume ta ta ji ɗumin jikin uwa ko za ta dawo daidai. Tabbas ba daban Aida na gurin ba, ko Umma za ta yanka ta Allah sai ta aikata hakan. Aida ta ce, "Umma, barkanmu da rana." Umma ta juyo ta kalle su tana murmushi ta ce, "Barkanmu dai Aida, ke ce ya gida, ya kwana biyu?" Aida ta ce, "Alhamdulillah, lafiya ƙalau." Umma ta ce, "Ya kannan naki Jamila da Jamilu, fatan dai suna lafiya ko?" Ta amsa da lafiya ƙalau. Ai tare muke da su, mun ji cewar Siyama ta dawo shine muka zo gaida ta. Ta faɗa tana ɗan sosa kai alamar kunya. Umma ta ce, "To ai kun kyauta, Allah ya bar zumunci." Tana faɗa ta yi shiru. Aida ta kalli Siyama wacce ta kasa magana, domin yau sai ta ji wannan tsoron da suke wa Umma tun a baya ya dawo mata sabo. Aida ta ƙara zungurarta akan ta yi magana. Cikin rawar murya ta ce, "Am Umma, ina yini?" Ta faɗa a hankali wanda ba lallai Umman ta ji ba. Amma Umma ta ce, "Lafiya lau, sannunku." Siyama kam kasa ƙara iya cewa komai ta yi. Aida na ta zungurar ta amma ta miƙe ta bar falon tana kuka. Aida ta ce, "To Umma, sai an jima, mu za mu koma." Ta ce, "To a gaida gida kin ji, mun gode da ziyara." Siyama na shiga ɗaki ta fashe da kuka. Aida ta shigo tana mata faɗa, "Ke wallahi matsala ta da ke kenan, wani lokacin kina abu kamar wata ƙaramar yarinya. Dama kin san baki shirya ba kika fara, an faɗa miki ana cin nasara da tsoro ne? Kowa ya ce miki ƙalubale ba a cikin nasara take ba? Babu yanda za a yi ki ce komai zai tafi miki daidai yanda kika tsara Siyama. Abin da bai faru bane ake ƙoƙarin hana faruwarsa, ba wai wanda ya riga da ya faru ba. Kuma sai dai haƙuri. Ke fa da kanki kika ce tun farko ita ta barki, kuma menene abin tsoro? Kuma ma ni ban ga wani fushin da take yi ba gaskiya. Gashi kin gaida ta ta amsa, amma kuma kin kasa magana. Allah kin bana haushi." Ta ƙarasa maganar tana zama a bakin gado. Siyama ta ce, "Baki san Umma bane. A lokacin da aka yi mata laifi ta yi faɗa, to za ta haƙura a lokacin. Amma wannan shirin da ta yi, na rantse miki da Allah ba ƙaramin fushi ɗaya ba." Aida ta ce, "To ai haƙuri zaki yi ta bata, sai ki ga ta sako." Siyama ta ce, "Ba yanzu ba, please ki bar ni kawai." Aida ta ce, "To shikenan, na barki tunda haka kike so." Siyama ta ɗauki wayarta sai ta ga ya ƙara turo mata saƙo da nambarsa ta Ingila, nan ta gane ya sauka kenan. Ta rubuta masa message na barka da sauka. Aida dai na ta satar kallanta. Siyama ta ce, "Yauwa Aida, kin ce ku 'yan Makodi ne ko?" Aida ta ɗan yi mamakin tambayar amma ta amsa da eh, haka ne, lafiya dai? Siyama ta ce, "Lafiya lau, dama ina son zuwa garin ne, kuma ma kowane yare ne a garin?" Aida ta ce, "Me za ki yi a garin?" Ta ce, "Kawai yawo, ban taɓa zuwa ba ne. Na ji an ce garin akwai ruwa da kayan gona." Aida ta ce, "To wane ne ya faɗa miki?" Ta ce, "Na yi zama da wata model ne 'yar garin, to gurin ta zan je." Aida ta ce, "To sai ki shirya ki je, amma ni kan ban da ni." "Me yasa ban da ke? To ni na san garin ne, ai ke za ki nuna min." "Kin ga ni da wannan garin har abada insha Allah, ba ni da kowa a can kuma ba ni da komai." "Ikon Allah, garin iyayen naki? To yanzu idan zaki yi aure fa Aida?" Siyama ta faɗa tana mamakin abin. Daidai lokacin kuma ta ɗauki wayarta ta kira Fati, tana ɗagawa ta ce, "Ke yunwa fa nake ji, kun bar baƙuwa ko ruwa babu?" Aida ta ce, "Duk wanda zai aure ni sai dai ya aura a haka, idan ba zai iya ba kuma shikenan, kuma ni bana kawo lissafin aure a rayuwata yanzu." Siyama ta ce, "To sai Jamila ko Jamilu wani ya raka ni idan zan tafi." Aida ta ce, "Ke fa kina da taurin kai." Ta ce, "Ke kuma kina da taurin kunne ko?" Suka yi dariya. Siyama na faɗin, "Wallahi kawai naji ina son garin ne sosai kuma ina son zuwa." Aida za ta yi magana Siyama ta tsinkayo muryar Momi da Mama suna kiran sunanta. Hakan yasa ta fito falo Tana zuwa kuwa Momi ta rungume ta, mama ma tana mata barka da dawowa. Sai a lokacin ne ta ga kawu Inuwa da ya haɗe rai, ta ƙarasa gurinsa tana faɗin, "Barka dai kawuna na kaina." Ya kawar da kai kamar dai ba shi ba ne mai ɗaure mata gurin zama ba. "Kawu, kai ma fushi kake yi da ni kenan?" Ya ce, "Siyama, ba dole in yi fushi da ke ba. Siyama, ko ba za ki kira kowa ba, ai bai dace a ce kin manta da ni ba. Tunda kika tafi kusan shekara kenan fa ban taɓa jin ki ba." Siyama ta ce, "Ayi haƙuri kawu, na tuba." Ya ce, "To ya hanya, ya kuma aiki?" Ta amsa da lafiya ƙalau, alhamdulillah. Ganin Fati da abincin ne yasa ta karɓa ta fara ci a gurin. Suna ci suna hira. Momi da mama kuma suka nufi sashen Umma. Bayan ta gama cin abincin ne ta fara bawa kowa tsaraba. Momi da mama da kawu Inuwa suka tafi gida bayan sun karɓi tasu tsarabar. Sai Aida da Jamila da Jamilu su ma duka kowa ya samu nasa. Bayan sun tafi ne ta ware na Fati da Nasiru, duk da baya gari ya tafi bautar ƙasa Enugu. Sannan ta ware wa Binta da Zulai, sannan ta ware wa Umma da Yaya Bala. Tana gamawa ta shiga ta yi wanka, ta sauya kaya, ta yi sallah kafin ta fara barci. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.